Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'umma ƙungiyar AES, albishirinku. Kuɗaɗenmu na ƙungiyar AES fa ba a zancen watanni, sai dai kwanaki ko kuma satuttuka masu zuwa. Ga abin da muke ji, ga kuma labaran da muke samu. Shi yasa muke ga kwana biyun nan hankalin Turawa ya tashi, hankalin bakaken Turawa waɗanda ba sa son ci gaban ƙungiyar AES ya tashi. Saboda sun gani cewa kuɗaɗe ne dan sun fito, to duk wata wahala ta ƙasashenmu na AES ta ƙare. Mu gane cewa fa su kuɗi su ne économie na ƙasa. Sannan kuma mu gane cewa duk ƙasar da take so ta da kuɗin kanta, in dai har kuɗin za su yi ƙarfi inda za su yi sa'insa da kuɗaɗen Turawa, to dole sai wannan ƙasar suna da ƙarfin soja. Saboda ƙarfin soja yana ɗaya daga abin da zai maka garantin kuɗin da zaka fito a cikin ƙasarka. To mu kuma ƙasar mu, ko kuma ce ƙungiyar mu na AES, sararin samaniya mu duk verrouillé yake. Babu wani jirgi na soja ko kuma na civilian wanda zai iya shigo cikin sararin samaniya mu ba tare da izini ba, an ba sai mun kwakwabo shi ba. Sannan kuma ta hanyar terrestre kuma sojawan mu a shirye suke. Mun yi structuring komi inda ta ɓangaren kayan yaƙi ne, duk da cewa ko yanzu muna so, ko gobe ma muna so. Saboda haka mun ga Turawa duk sun rikici, kowa da kowa ya rikici. Abin ba zai ɗauki lokaci ba. Wallahi duk wani wahala da muke fama da shi cikin ƙungiyarmu na AES, irin zagin da ƙasashe suke muna, ya kusa zo ƙarshe. A hiddo mu waɗannan kuɗaɗen mu bar Libya. Billahi lazi ana hiddo su ne mun bar Libya. Wannan canjin, wannan wuyan canjin da muke ciki, me zaka tsaya yi? Inda zaka je ka yi ɗan aiki kaɗan ka samu kuɗi. Sannan kuma muna jana ce kuɗin nan fa idan ba su yi euro ƙarfi, to za su yi daidai daidai da euro. Wannan yana nuna cewa shugabanninmu na ƙungiyar AES sun saka zinariya da yawa game da haɗa kan waɗannan kuɗaɗe. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace.